Yana daga cikin watan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawaita yin azumi na nafila a ciki. Kai ka ce ma baya shan ruwa a cikin watan, saboda tsabar yawan azumin nafila a ciki. Da abin da aka ce maka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, ka yi ƙoƙari ka rinka yin sa don ka samu tsira da rabauta. Alhamdulillahi, ita sunna ɗin nan da kuke ji ana cewa sunna sunna, to mutum fa ya zama Ahlus sunna shine ya rinka ayyuka irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai dudduka in wannan watan ya shiga rige-rige suke na azumi. Wani ma siyamu dawo da yake ya sumu yawman wa yuftiru yawma. Me yasa? Saboda ai an ce Annabi yana yawaita yin azumin nafila a cikin wannan wata. Sannan azumin nan yana da daɗi, yana da amfani duniya da lahira. Duk mai yawan azumi, Allah baya jarabansa da muggan cututtuka na zamani da za su galabaitar da shi. Ku je ku rubuta ku aji. Duk mai yawan yin azumi na nafila, galibinsu da lafiyarsu suke mutuwa. Duk wanda ko yake yawan ciye-ciyen abinci, kullum sai ya cika cikinsa, to shi kuma wannan ana masa albishir da zuwa asibiti, saboda majority, mafi rinjayen cututtukanmu yau a cikin abincin cikanmu suke. Wallahi na baka aiki, galibin cututtukan da suke samun mu, suke kwantar da mu yau, in Allah ya so ya yadda, genesis ɗin, tushen cututtukan zaga ko a ruwan sha ne ko abincin da kake ci. To in ka kallala cin abincin, to sai ka samu lafiya. Ga economy, iktisad, ko ba ka ba ne? Ka rage wa kanka kashe kuɗi. Yanzu yau a ce zaka ci da kanka da safe da rana da daddare, ai akwai aiki. Amma ka ci sau ɗaya ko sau biyu, ka samu iktisad, ga lafiya, ga kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da aka muraya wannan wata da yawaita yin azumumuka na nafilfili, kowa ya buga ya fafata. Watakila baɗi ba kai Ramadan ɗin ma, watakila ba da kai za a yi ba. Kuma suna yin wannan ne don shirin taryan babban bako. Duk wanda yake mai muhimmanci ne, idan zai zo wuri ana masa shiri. To yana cikin shirin da ake wa Ramadan, ba shirin tara kayan abinci ba, shirin taryansa da wasu azumumuka na nafila, kana shimfiɗa kafin ya zo. Idan ma ya zo, ba za ma ka san cewa kana wani azumi ba, don ka riga ka saba, gangan jikinka ya saba. Allah ya ba mu lafiya, ba mu ikon. Abu na biyu, a cikin waɗannan watanni ne ake aikin hajji. Za a zo Shaban, za ta shiga Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhajj. Duk musulmi da yake da niyyar aikin hajji, to ya fara fa kimtsawa tun yanzu. Wasu ƙasashe tuntunin sun gama biyan kuɗin kujerunsu na Makka, tuntunin an gama lissafi, tuntunin har an buga ID card da komai. Kai, wasu ƙasashen sun ma sanya jirgin farko yaushe zai fara tashi. To amma mu yanzu abin da yake damu a Najeriya, talakawanmu yawanci ba su da ma bayanin biyan kuɗin, a ina za su biya, yaushe za a rufe. Kuma yanzu haka tuntunin hukumar alhazai har ta sa ranar rufe karɓan kuɗin aikin hajji na bana, amma wallahi galiban mutanen ba su sani ba.